Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, ga Zara'un da kanin labarai.
Rasha ta kai hari da makami mai linzami kan wani asibitin yara da ke babban birnin Ukraine tare da wasu garuruwa huɗu a ƙasar. Shugaban Amurka Joe Biden ya shaidawa 'yan jam'iyyar Democrat a wata wasiƙa cewa yana nan akan bakansa na ci gaba da neman sake tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓen da ke tafe. Gwamnatin ƙasar Italiya na ƙoƙarin samar da wani sabon shiri da zai mayar da hankali kan ci gaba da daƙile kwararar baƙin haure daga Afirka.
Kanin labaran kenan. A cikin shirin na yanzu za ku ji mu ɗauke da wata tattaunawa game da babban taron fidda ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Republican da aka fara a jiya a nan Amurka.
Taro ne wanda daman yawanci duk jam'iyyun suna yi kusan kowane shekara 4.
Za kuma ku je da mahukunta a jihar Diffa ta Jamhuriyar Nijar suka taka wasu direbobin wasu motocin haya birki a jihar.
Wannan motoci, maimakin su sa musu lambar Nijar su biya haƙƙin gwamnati.
Sai a biyo mu domin jin waɗannan da ma sauran rahotanni da ke tafi. Kamar yadda aka saba a duk safe Talata, yau ma muna tafi da shirin Tsaka Mai Wuya tare da Aliyu Mustapha Sokoto. Inda a yau ma shirin zai ci gaba ne da tattauna batun makoma sarakunan gargajiya a yankin arewa ta Najeriya, sakamakon irin wakacika tashin da shugabannin siyasa ke yi da raunin sarakuna a yankin. To amma da farko sai a gyara zama a saurari kashin farko na labaran duniya.
Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. A jiya Litinin ne tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya zaɓi J.D. Vance, ɗan majalisar dattijai daga jihar Ohio ta tsakiyar yammacin ƙasar, a matsayin mataimakinsa a takarar shugaban ƙasa na watan Nuwamba shekarar 2024. Trump ya bayyana hakan ne a dandalinsa na sada zumunta Truth Social, inda ya ce ya yanke shawarar zaɓen tsohon sojan kuma wanda ya kammala karatunsa a makarantar koyon aikin lawyer ta Yale a matsayin mutumin da ya fi dacewa ya zama mataimakin shugaban ƙasar Amurka. Jim kaɗan bayan da Trump ya zaɓi Vance mai shekaru 39 a matsayin mataimakinsa, sanatan ya nuna jin daɗinsa a taron jam'iyyar Republican a Milwaukee, inda dubban wakilai su ma suka nuna farin cikinsu. Ana sa ran Vance zai yi jawabi a wurin taron a gobe Laraba da daddare kafin Trump ya amince a hukumance a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Republican a zaɓen fidda gwani na jam'iyyar karo na uku a jere. Mutane uku masu hawan tsaunuka sun mutu inda ake kyautata zaton mutuwar tasu na da alaka da tsananin zafin rana a wuraren shaƙatawa na jihar Utah. Waɗanda suka mutun sun hada da uba da 'yarsa 'yan jihar Wisconsin waɗanda suka bata a wurin shaƙatawa na ƙasa na Canyonlands a cikin yanayi na tsananin zafi. Matar mai shekaru 23 da mahaifinta mai shekaru 52 sun aika da saƙo zuwa ga lambar taimakon gaggawa ta 911 a ranar Juma'a, inda suke neman taimako yayin da suka sanar da cewa sun bata kuma ruwan shansu ya ƙare a lokacin da suke yin hawan ɗaya daga cikin hanyoyi mafi ƙalubale a wurin shakatawar. Masu kula da wurin shakatawar da ma'aikatan ceto sun fara neman mutanen da suka batan, amma an tarar da su sun mutu. Masu ba da taimakon gaggawa na farko sun kuma gano wata mace mai shekaru 30 da ta mutu a wurin shaƙatawa na Snow a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Kwamitin ba da shawarwari na Amurka kan 'yan Afirka mazauna ƙasashen waje ya isa Najeriya da nufin tattaunawa akan batun zuba hannun jari a sassa daban-daban da suka hada da harkokin ilimi, kiwon lafiya, fasaha da masana'antu masu kirkire-kirkire. Wakilan kwamitin ba da shawara ga shugaban ƙasa mai membobi 12 kan hulɗa da 'yan ƙasashen Afirka sun hallara a birnin Legas, cibiyar tattalin arzikin Najeriya, a jiya Litinin domin tattaunawa da 'yan kasuwa. Wannan dai shine taro na farko da majalisar ta yi a nahiyar Afirka kuma shine na biyu gaba ɗaya. A cewar wata sanarwa da aka fitar a hukumance, kwamitin ya shirya ganawa da gwamnati da ƙungiyoyin fararen hula da kuma 'yan kasuwa masu zaman kansu a Najeriya, inda za su tattauna a kan batun zuba hannun jari a fannin ilimi, harkokin kasuwanci, lafiya da kuma fasaha. Shugaban ƙungiyar sa kai na Ready to Lead Africa, God Bless Otubure, ya ce ziyarar ta zo ne akan gaba.
I think it's a strategic meeting. It is important, especially at this time where we have a lot of challenges in the world within the sub-region and again in Nigeria specifically.
Ya ce ganawar tana da matuƙar mahimmanci, musamman a wannan lokaci da muke fama da ƙalubale da dama a faɗin duniya, musamman ma a Najeriya.
They underscore the value that the United States places on its relations with not just Nigeria, but the African diaspora community in the United States.
Kuma hakan ya nuna kimar da Amurka ke baiwa alakarta da al'umma Afirka da ke zauna Amurka, ba wai kawai Najeriya ba.
An jima kaɗan Zara'u za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. A ranar Litinin ɗin nan ne jam'iyyar Republican ta fara babban taron ta a nan Amurka, wato Republican Convention, inda za su fita da ɗan takara da zai fafata a neman kujerar shugabancin ƙasar. Akan haka ne kuma na tattauna da mai sharhi akan al'amuran yau da kullum a nan Amurka, Alhaji Aminu Yakubu Lami, kan yadda yake kallon taron da kuma makomarsa.
To, a gaskiya taro ne wanda daman yawanci duk jam'iyyun suna yi kusan kowane shekara 4 saboda su samu su tsayar da mai masu takarar shugaban kasa. Ko da yake kafin a yi taron sun riga da sun sani, tun da wato akwai zaɓen da ake ci, akwai na mazaɓa, wato masu zaɓe, delegates kenan, jiha-jiha suna da mutanen da za su ne masu jefa kuri'un su zaɓoyi shugaban kasa. To su yanzu kawai za su zo ne su tabbatar cewa ba wanda ya canja a ra'ayinsa.
Na'am.
Abin da na kundin mulkin kasan, za su iya canja ra'ayinsu ce sun goyi bayan wani daban, ba ma Trump din ba. Ko da yake yawanci dai sukan goyi, an san cewa za su goyi baya saboda masu goyon bayan su gwamnonin jihohin suke naɗawa ko kuma wato kwamitin jihohi na jam'iyyar Republican kenan.
Na'am.
So amma kuma ga yadda abin ya zo, wato da wannan harin da aka kai masa, to daman ina zaton irin wannan abubuwan watakila neman faruwa, tunda kin ga wanda ya neman harin dan Republican ne, registered Republican ne da yaron baya so irin ra'ayin Trump. Saboda haka watakila in akwai wani abu mai kyau da zai fito daga wannan shine cewa akalla za su dan sasanta su zuba ruwan sanyi ga irin maganganun da shi kansa Trump yake yi. Tunda kin ga yana cewa jiya, yana cewa jawabin da ya kamata ya yaga ma zai sake rubuta wani dan ya kira ga haɗin kai, wanda tuntunin da ya sani. To amma kuma saboda ke mutum ne mai son kai, ya san kuma cewa da wayannan mutane da irin mutane masu wannan ra'ayin wanda yawanci za su goya mar baya.
A nan kana ganin kenan wannan al'amari da ya faru na wannan hari da aka kai mashi, kana ganin zai iya wani tasiri akan wannan zaɓen da za su gudanar a wannan babban taron nasu na jam'iyyar Republican?
To, tasirin kawai shine cewa wannan masu goyon bayansa za su ƙara bin goyon bayansa. Yanzu watakila yawanci yadda dai wato ga al'ada in an gama sun gama nasu taron, wato ra'ayinsa na ƙuri'u zai ƙara tashi na masu zaɓe. To sannan kuma aka zo aka yi na Democrat, su ma ga suna kan nasu faɗan cikin gida tare da a nasu gidan.
Na'am.
In suka shirya kansu watakila suka zo suka yi taron, shi ma na Biden kuma zai ƙara tashi, ko da yake yanzu ma kusan wato ban san me zan ce da Hausa ba, neck and neck suke haka.
Haka, wato suna kunnen doki kenan.
Yawwa, ya kunnen doki. To watakila yanzu dai sai dai yanzu dai in suka gama nasu, Republican, Democrats kuma suka gama nasu, to nan ne wato wajen watan Satumba nan ne siyasan gadangada zai tashi da campaign.
Na'am.
To nan ne za mu ga alamu, kuma can dai suna ta kanya ko Biden zai samu ya wuce ko ba zai wuce ba, wallahu alam, Allah ka da ya sani.
Na'am. Alhaji Aminu Yakubu Lami kenan a tattaunawar mu da shi ta wayar tarho kan babban taron jam'iyyar Republican na fida ɗan takarar shugaban ƙasa. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Za a iya sake sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na sadarwar Facebook, Twitter da Instagram. Ga ci gaban labaran duniya.
Shugaban Rwanda Paul Kagame ya lashe zaɓen shugaban ƙasa da kashi 99 cikin 100 na ƙuri'un da aka kada, a cewar sakamakon zaɓen farko. Hukumar zaɓen ƙasar ta fitar da kashi 79 na ƙuri'un da aka kada da yammacin jiya Litinin. Kagame, wanda ya riƙe mukamai a wurare daban-daban tun daga shekarar 1994, ya samu nasara da irin wannan adadi a shekarar 2017. Al'ummar ƙasar sun yi layi tun ƙarfe 7 na safe agogon ƙasar a jiya Litinin domin kada ƙuri'unsu, inda suka nuna jin daɗin kada ƙuri'unsu a matsayinsu na 'yan ƙasa. Wasu daga cikinsu sun shaida Muryar Amurka cewa suna son shugaban da zai iya aiwatar da abin da jama'a ke so. Kagame ya kaɗa ƙuri'arsa da misalin ƙarfe 1:30 na rana a wata cibiyar zaɓe a Kigali, inda ya ce abubuwan da ya sa a gaba shine gina ƙasar da kuma bunƙasa ta.
Kagame, wanda aka zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa karon farko a shekara ta 2000, ya kara da wasu 'yan takara biyu, ciki har da ɗan takarar jam'iyyar Democratic Green Frank Habineza da ɗan takara mai zaman kansa Philippe Mpayimana.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, yanzu kuma sai Diffa ta Jamhuriyar Nijar, inda mahukunta yankin suka sa kafar wando guda da direbobin wasu motocin haya a jihar. Kamar da yadda za ku ji a cikin wannan rahoton da Haru Sula Rashidu ya aiko mana.
Mahukunta a jihar Diffa sun fitar da wata sanarwa a hukumance da nufin dakatar da duk wata zirga-zirgar motocin golf marasa lamba. Wannan lamarin da ya shafi waɗansu da dama daga cikin direbobin 'yan asalin jihar ta Difa gami da na ƙasashen ƙetare da ba su da shaidar lambar Nijar da kuma ke gudanar da ayyukan sufuri a sassan jihar ta Difa ba tare da sun mallaki cikakkun takardun neman izini ba. Gwamnan jihar Diffa da cewa General Ibrahim Bagadoma ya yi ƙarin bayani a gaban manema labarai a bisa dalilan da yasa suka ɗauki wannan matakin a hukumanci, yana mai cewa.
Sanin kowa ne a nan jihar Diffa akwai wasu motoci da ake cema golf. Wannan motoci, maimakin su sa musu lambar Nijar su biya haƙƙin gwamnati, a'a, ba su yin wannan, kawai sai su zamna da lambar ƙasar waje kuma suna yin sufuri a cikin ƙasar Nijar. Kaga in aka yi haka nan an ci haƙƙin gwamnati, tunda duk motar da ya kamata ta yi sufuri a cikin Nijar, na ɗaya sai tana da dédouanement, na biyu sai tana da lambar Nijar, na uku sai ta sayi vignette, sai ta sayi assurance da dai sauransu. To su wannan dukka wannan ba sa yin shi. Ka gani ana ci da haƙƙin gwamnati. Na biyu, mun gano cewa duk inda aka kai ma jama'ar muhari, kashi 4 bisa 5 da wannan motocin ne ake amfani ana kai ma mutanen muhari. Kuma in mun neme su ban mu iya gano wane ne mai wannan mota. Kenan in so 100 za a kawo mana hari, ba mu iya gano wane ne ya yi shi bare mu damƙe shi.
To sai dai game da wannan batun ne ma ya sa na samu zanta da waɗansu daga cikin direbobin jihar ta Difa da lamarin ya shafa. Sun yi ƙarin bayani suna masu cewa.
Sunana Tijjani Mama, direba ne. Laifi wani ba shafan wani. Kuma yanzu da ake gani mutane kamar harkar masu ta'addanci, wallahi in ka kama mota 100 a ciki, babu mota biyu na Nijar a ciki, duk na ƙasashen waje ne. Na gaya maka, akwai motoci da aka ma tun baya ba a binciki ba a gani, wallahi babu yan kasa a ciki.
Sunana Adamu. Wani yanzu motar shi ma ba za ta kawo kuɗin wannan abin da ake nema ba. Yanayin namu da muke ciki din, gaskiya matsalolin sun mana yawa. Wani yanzu in ba ya huta ba, yau gidan shi zai kwana da yunwa. Mu ba muke a tantance ba, amma ya kamata a duba mana wani sassauci a ciki.
Kafin ɗaukar wannan matakin, gwamnan jihar ta Difa ya gana tare da ƙungiyoyin sufuri na ƙananan motoci, inda ya ba su wa'adin wata guda da suka gaggauta sanar da mambobinsu akan su cika sharuɗan da gwamnatin ta umarci su da shi ta hanyar auna motoci kafin a yi zirga-zirgar sufuri da su, yayin da tuni wasu direbobin suka riga suka cika wannan umarnin, waɗansu kuma saɓanin haka sakamakon yanayi na tsadar rayuwa. Wannan lamari da ya haifar da raguwar adadin motocin na golf da ke gudanar da ayyukan sufuri a jihar Diffa. Mamman Mansur Abdullahi shine sakataren janar na ƙungiyar direbobin sufurin ƙananan motoci a jihar ta Difa.
To yadda gwamna ya ba da umarni, mu mun je mun gama duka mutane. Wasu sun mai da lambobin sun yi takardu, akwai wasu kuma ba su da ƙarfin awo, tunda awo yana da tsada, sun aje motocin. In ka lura, motocin sun rage sosai. Kayan abinci wanda da ake kawo daga waje ya yi karanci sosai. Da yake doka ne na gwamnati, ba doka ba ne na ƙungiya, hankuri muke ba su har a gani yadda abubuwa suka ba da, a gani zuwa gaba har da wacce mataki za a ci gaba da ɗauka.
Mahukuntan jihar ta Difa sun shimfiɗa waɗannan dokokin ne a wani mataki na ƙara ƙarfin matakan tsaro a cikin jihar, lamarin da ya sa waɗansu da dama ke kallon wannan mataki ya haddasa ƙarancin zirga-zirgar shigo da kayayyakin masarufi da kuma hakan ya janyo ƙaruwar farashin su a cikin kasuwannin sassan jihar ta Difa. Harusula Rashidu, muryar Amurka, daga Difa a jamhuriyar Nijar.
An gaida Halu Sula Rashidu da wannan rahoto. Masu sauraro, kada dai a shagala, ana sauraron shirin ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya sauraron mu ne a tashar mata VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a dusa da aka sha'awa za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com.
Yanzu kuma lokaci yayi da za a saurari shirinmu na gaba.
Tsaka mai wuya.
Su dawo da duk wani abu da yake na masarauta ne, ko gida ko wani abu, duk abin da ya shafi masarauta, gidan da suke zama, fadar da suke zama, duka ta masarautar jihar Kano ce. Musamman shi wato shi Aminu Ado Bayero, akwai abubuwan da yawa da muke nema a hannunsa, akwai masu, akwai takalmi, akwai sauran abubuwa wanda suke sarki ne kadai zai iya amfani da su.
Ya kamata mu san wane ne sarkinmu. Waccan kotun ta zo ta damalmala wa mutane lissafi, wannan ma ta zo ta damalmala wa mutane lissafi. Ni gaba ɗaya wai me yasa ma 'yan siyasa suka shiga cikin masarauta ne? 'Yan siyasa su fita daga sabgar sarauta.
Jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da saduwarmu da ku a wani sabon shiri na Tsaka Mai Wuya. Muna fata kuna nan kalau kamar yadda muke a nan Washington. A jiya ne wata alkaliya ta babbar kotu a jihar Kano, wato Hajiya Amina Adamu Aliyu, ta yanke hukuncin cewa ta hana wa Alhaji Aminu Ado Bayero da sarakunan Gaya da Karaye da Bichi da Rano kiran kansu sarakunan gargajiya.
A zaman kotun na Litinin ɗin nan ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Amina Adamu Aliyu, babbar kotun Kanan ta umarci sarakunan Kano da Bichi da Karaye da Gaya da kuma Rano da gwamnatin Kano ta sauke su daina ayyana kansu a waɗannan mukamai, tana mai tabbatar da ingancin dawo da Sarki Sanusi na biyu kan karagar mulki da gwamnatin Kano ta yi. Barista Ibrahim Isa Wangida shine ya wakilci kwamishinan shari'a na Kano a zauren kotun.
Kotu a cikin hikimata ta sake ba da odar da cewar a yau duk waɗancan sarakuna guda biyar da gwamnatin jihar Kano ta kora su dawo da duk wani abu da yake na masarauta ne, ko gida ko wani abu, duk abin da ya shafi masarauta, gidan da suke zama, fadar da suke zama, duka ta masarautar jihar Kano ce kuma ta gwamnatin jihar Kano ce, saboda kotu ta yi odar da su dawo da su. Musamman shi wato shi Aminu Ado Bayero, akwai abubuwan da yawa da muke nema a hannunsa, akwai masu, akwai takalmi, akwai sauran abubuwa wanda suke sarki ne kadai zai iya amfani da su.
Wannan dai za a iya cewa ya ci karo da hukuncin da babbar kotun tarayya da ke Kano ta zartar kimanin makonni 4 da suka gabata, tana mai cewa dawo da Sarki Muhammadu Sanusi na biyu haramtaccen al'amari ne. Barista Ibrahim Cedi na ƙungiyar lauyoyin Najeriya reshen jihar Kano na cewa.
Tunda wannan hukunci na babbar kotun tarayya yana tsaye ba tare da kotun appeal ta jingine shi ba, ko kuma ita kotun tarayyar da kanta ta soke shi ba, za mu iya cewa akwai alamu na an samu hukunci masu cin karo da juna. A nan an samu irin haka, kotun appeal ce dai take da iko da za ta sai hantar da wanda yake ingantacce a ciki.
Sai dai al'ummar jihar Kano na ci gaba da bayyana mabambantan ra'ayi game da wannan takaddama da ta shiga wata na uku da farawa.
Sunana Malam Idris, mai sana'ar POS. To a gaskiya ni dai a ra'ayina na fi samun natsuwa da ɓangaren su Aminu Ado.
Sunana Ismail Sa'id. To alhamdulillah, muna ƙara gode wa Allah kuma muna gode wa wannan kotun da ta dawo bana da martabar masarautar Kano ta dawo gida ɗaya. Dama yana ɗaya daga cikin abin da ya sa muka zaɓi wannan gwamnatin.
Ruwa mai ruwa da lemu. Gaskiya ni a ra'ayina ban ji daɗin hukuncin nan da kotu ta yankewa.
Sunana Bala na Majema. Ya kamata mu san wane ne sarkinmu. Waccan kotun ta zo ta damalmala wa mutane lissafi, wannan ma ta zo ta damalmala wa mutane lissafi. Ni gaba ɗaya wai me yasa ma 'yan siyasa suka shiga cikin masarauta ne? 'Yan siyasa su fita daga sabgar sarauta. In za a yi sulhu muna goyon baya, amma dai 'yan siyasa su fita daga sabgar sarauta.
Mahmud Ibrahim Kwari, muryar Amurka daga Kano, Nigeria.
To madalla, to yau ne muke kawo muku kashi na biyu na muhawarar da muke game da wannan rikici na masarautun jihar Kano wanda ake gudanarwa tsakanin Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa, malami a Jami'ar Bayero ta Kano, da kuma wani basaraken gargajiya Alhaji Sanusi Baban Tako, wanda shine Barayan Bauchi. Kuma yau ma kamar yadda suka yi a makon jiya za su taɓo matutuwa da dama da za su haɗa da magana cewa me yasa tun farko aka raba sarakunan gargajiya ci gaba da gudanar da ayyukan da aka san su da shi na kula da harkokin tsaro da 'yan sanda da haraji da sha'anin addini da sauransu. Kuma shin gaskiya ne zargin da ake yi na cewa wasu sarakuna sun tsunduma tsundum a cikin harkokin siyasa? Baya da bayan haka, me yasa gwamnatin tarayyar Najeriya ta yanzu take da sha'awar abin da ke faruwa a masarautar Kano?
To ba ta da ɓata lokaci ba, ga Nasiru Adamu El-Hikaya da bakin nasa za su dora daga inda suka tsaya a makon jiya.
Ko da aka ga a Kano gwamnatin tarayya ta shigo, bayanin da kwamishinan 'yan sanda shi ne ba magana sarauta suka shigo ba, magana suka shigo ta kotu ta ba da wani umarni.